To za a iya cewa dai tsuguni bata ƙare ba, jama'a. Labarin da muke samu fa, ƙasar Iran ta mai da mummunan martani a ƙasar Kuwait da kuma Bahrain a cikin daren da ya gabata, jama'a. Jama'a, idan ba ku manta ba, ƙasar Amurka ta yi kai wa Iran hari ko a mashigar Hormuz ne ina ganin. Wato abin da muke ta magana akai shine yaƙi tsakanin Amurka da ƙasar Iran ba fa zai taɓa ƙarewa ba. Duk da Amurka ta dage sai ta fita daga cikin wannan yaƙin, amma fitarta daga cikin wannan yaƙin sai dai in ta cika sharaɗin da Iran ta bata na cewar ta kwashe sojojinta rankata kaf daga Gabas ta Tsakiya. Idan har Amurka bata iya kwashe sojojinta daga Gabas ta Tsakiya ba, to rigima tsakanin Iran da Amurka ba za ta ƙare ba. Mu yanzu ita Isra'ila dama yanzu ba ta ake ba. An yi tafiyar ruwa da ita tun a zangon farko. Tun a sakar rawun aka yi barin wuta, aka yi barin wuta, ta gane cewar zaren ba kala yadin ba ne. Jama'a, magana da muke shine kafin yanzu ƙasar Amurka gani take kifta da bismillah za ta iya turmushe kowace ƙasa. Yanzu gashi Iran ta canza taswirar duniya akan harkar soji. Wato akwai wani makami da ƙasar China take gwaji a yanzu haka. Ana ganin cewar ma gwajin nukiliya take yi. A kwanakin baya, 'yan watannin baya, in ba manta ba, shugaban ƙasar Faransa ya je China, shugaban ƙasar Ingila, Prime Minister na Ingila ya je China, na Putin ya je China, Kim Jong Un ya je China, shi kansa Donald Trump ya je China. Me hakan yake nufi? Yana nufin cewar Isra'ila da Amurka yanzu ba ta tasa ake a duniya ba. Ƙasar Amurka sunan a baki ne take sufafawa, amma a zahiri na gaskiya, reality din abin da yake faruwa, idan ka kalli yadda harkar ƙarfin soja take a duniya, za ka ga cewar ƙasar China ta sha gabanta. Sannan ƙasar Rasha fa ta mallaki yanzu wani makami wanda zai iya yin tafiya aƙalla ba a shi wannan makami da ƙasar Rasha ta ƙirƙira a yanzu babu irinsa a duniya ranka ta baki ɗaya. Makami ne wanda za a iya harba shi aƙalla ba a ƙasar ba zai iya kwashe sati 1, sati 2, sati 3 zuwa wata ɗaya. Man da yake jikin makamin bai ƙare ba, kuma yana yawo yana zagaye duniya. Ma'ana kenan kaga wannan makamin babu inda ba zai iya kai hari a duniya ba. Kuma makamin yana da matuƙar haɗari tunda akwai guraren da za a iya saka mai bam ɗin nukiliya. To yanzu Amerika tana da wannan? Kar ku manta fa wannan yaƙin fa da Iran ta yi da ƙasar Amurka, wallahi dama mun faɗa kafin a fara yaƙin nan, Iran sai ta janyo kwalar rigar Amurka ta gurza fuska ta ƙasa, kuma abin da ya faru kenan. Yanzu Amurka gashi nan cike take da kunya, tana neman sulhu, tana bin ƙasashen da suke ganin cewar Iran tana da alaƙa da su, tana ganin mutuncin su, tana neman gindin zama, kuma tana neman ya za a yi a wa Iran magana, musamman ƙasar Pakistan. Ƙasar Pakistan za mu yaba mata, ta yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Sannan akwai ƙasashen musulmai da muke ganin cewar ya kamata ku yi koyi da ƙasar Iran. Kwanan nan Egypt muka samu labarin cewar ta yi ma'aikatar soja da ta haura ta Amurka ma ƙarfi. Ya kamata ku gane cewar zamani ya zo. Wayannan Yahudawan, wayannan Amerikawan su daina muku wannan barazana. Dududu shekarar Amerika gaba ɗaya da samun yancin kanta 250. 250 kacal. Dududu shekara 250 in Amurka ba kowace bace. Ita ma amfani ta yi da damar ta ta kafa kanta. Ta zo take wa mutane barazana, take ta zama 'yan sandan duniya, take neman ta ci zarafin wanda ta ga dama ta ci. Magana ce guda ɗaya. Ƙasashen, musamman ƙasashen musulmi, mu su ne namu. Duk da ƙasashen duniya ba iya na musulmi ba sun ɗauki darasi daga Iran, kuma na tabbata ba su bari a cigaba da musu mulkin mallaka irin yadda Iran take ba, yadda Amerika take ba. Wannan shine, Allah ya samu dace.
Wato wannan bidiyo da kuke gani, daidai lokacin da shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya sauka a babban birnin wato ainihin Turkiya wanda aka fi sani da Ankara. Inda ya sauka ne sakamakon taron da za a gudanar na NATO a nan wato ainihin ƙasar Turkey. Inda wannan taro dai zai fi mai da hankali ne akan abubuwan da suka danganci wato ainihin yaƙin da ita ƙasar Amerika take yi da kuma a wato ainihin ƙasar Iran. Sakamakon kun san tun a farkon wato wannan yaƙin da ita ƙasar Iran suka fara da ƙasar Amerika da kuma Isra'ila, shi shugaban ƙasar Amerika ya fito yana ta nuna girma, yana ta nuna faɗi, ya kira sannan ya kira waɗannan ƙasashen na NATO sunaye kala-kala, su kaza ne, su kaza ne, su wane ne, ba su da godiya, Amerika ta yi musu kaza, ta yi musu kaza, amma kuma gashi sun zo yana neman agajinsu domin a je a yaƙi ƙasar Iran, sun ƙi wato nuna ba da goyon baya a kai.
Inda dai a wannan karo muna tunanin wataƙila zai shawo kansu domin su haɗa kai su zo su ainihin gudanar da wannan yaƙin da za su yi, ko in ce ba da tsaro a Strait of Hormuz. Inda ita ma ƙasar Iran ta yi wato ainihin a gargaɗi mai ƙarfi ga waɗannan ƙasashen na NATO na cewa lalle duk ƙasar da ta kuskura ta shiga cikin wannan al'amari da suke yi tsakaninsu da ƙasar wato ainihin Amerika, to fa akwai consequences da zai iya biyowa baya. Sannan kuma abubuwan za su ƙara mai da hankali a nan, za su tattauna akan irin gudunmuwar da ita ƙasar ta NATO take ba, ko in ce ƙungiyar ta NATO take ba wato ainihin Ukraine da sauransu. Nan ma dai za su tattauna akan wannan. Sannan kuma bugu da ƙari, tsakanin ƙasar America da kuma ƙasar wato ainihin Turkiya, nan ma dai za a ƙara tattaunawa akan musamman cinikin wato wannan jirgi, hatsabibin jirgin na ƙasar America wanda aka fi sani da F-35. Za a tattauna da shi a kan shi tsakanin ƙasar Amerika da kuma ita ƙasar ta Turkiya, inda shi shugaban ƙasar Amerika da ya riga yadda ya ce eh, lalle zai saida ma a ƙasar Turkiya wannan jirgin na F-35, sakamakon ƙasar Turkiya ƙasa ce wadda take loyal ga ƙasar Amerika, ƙasa ce wadda take biyayya, take bin umarni, ba ta dai kauce ma dukkan wasu abubuwan da ita ƙasar Amerika ta ce mata. To fa hakan ya sa ya ga dacewa ya iya saida ma ita wannan ƙasar ta Turkiya wannan wato ainihin hatsabibin jirgin na ƙasar Amerika wanda aka fi sani da F-35. Inda wannan kuma ba ƙaramin ƙalubale ba ne ga ƙasar Isra'ila. Shugaban, ko in ce Prime Minister ƙasar Isra'ila, ya fito ya yi ta maganganu akan wannan saida wato F-35 da aka ce za a yi ma ƙasar Turkiya, inda ya ce lalle zai shiga da hanyar da zai biya shiga, zai shiga domin ya gani an dakatar da wannan ciniki, ba a saida ma ƙasar Turkiya wannan jirgi na F-35 ba. Inda ya fito da yana ta maganganu, ƙasar Isra'ila ne tabbas bata ji daɗin wannan al'amari ba. Sannan shi dai shugaban ƙasar Amerika ya ce eh, lalle fa tabbas zai saida ma ƙasar Turkiya wannan hatsabibin jirgi na F-35. Amma da yanzu za mu gani bayan fitowarsu daga wannan taron, bayan sun gama gudanar da shi, me zai biyo baya a yaƙin da ake a Gabas ta Tsakiya. Allah ya sa mu dace.